Da musu yan Kwankwasiya suke an kai shi EFCC. Ko ba haka ban ca suka ba a kai shi ba, ga yanzu za ce kuma an mai an kai shi EFCC.
Ta ya ce duk an je kuma an wanke shi.
Ai na ji Kin gani ma na ji hirarsa. Duk sun mai tambaya akan EFCC, wani ya ce ranka ya daɗe, kai mana bayani akan cewar EFCC ta kirawo ka. Ka je ta kama, sai da ya ce, eh, to abin ba ku zani ba, ran Asabar na je, ranar da ba aiki, ni na kai kaina. Da na je na ga kaina ma ina zuwa, ashe matar ma yar Kwankwasiya ce. Na ga wani fenti na Kwankwasiya. Ni da na sani tuntuni ma da nake noke-noke nake kin zuwa, ashe da na sani ma da na je tuntuni. Ai da na je ne ba na ga cewar EFCC sai kuna ji na, suka ce muna tun suna tafi suka daina. Muna ji na, suka ce muna jin ka. Je daga nan sai aka yi wani ƙato, shi ma na gan shi. Shi ma ƙaton da na gan shi wanda ya wani ƙato wanda ya zare min ido, ashe ɗan Kwankwasiya ne shi ma. Dole muka zo suka yi ta mun tambayoyi. A tambayoyin kun gani shi ne suka ta muna nan dai a nan daga siyan gari da sassafe kuma sai na tafi Legas. Kin ga ya kwana kenan a gari. Dan bai ce da abin da ya kamata ya ce, tun da yamma ya ce ya je, kuma da sassafe ya tafi Legas. Kin ga ya kwana kenan. Kamata ya ce daga nan da na fita na tafi gida. Ina tafi gida na mitin ne waye na tafi. Kin ga da ya zo yana ba da iya gaban nan sai ya ƙi gaba da labarin yadda aka yi. Salamatu sai ba sanar da su, sai ya shiga maganar makiya ne na miƙa mulki suka zo suna nuna min ƙiyayya waye waye. Shi ya fara. Kamata dinu ta danu, abin da kai shi za a yi ma. Haka yi wasu Musa Gwadabe, haka wasu Hamisu Musa, aka naɗa shi, sai aka yi wa Abubakar Rimi. Duk wanda suka taimake shi yana hawa kujerar gwamnan nan ya ce dukkan su makiya ne. Abin da ya shi Allah ya saka masa alheri, ya sa kafa ya shure su. Kuma da yake ce ya ba masoyi, yana zaton masoya ba Ganduje. Azabar da yawa Ganduje, billahi lazi la ilaha illa in Ganduje yake gaya miki azabar sai ki fashe da kuka. Haka Ganduje mai likimo, Ganduje ce in ka iya likimo to za ka karɓa. Likimo ya mai tantini duk azabar duniya mai wallahi. Kuma da yake ce ya kira shi daga wai wancan garin da ya je na ya tafi wannan ina ne na wajen nan da aka tura shi aiki, wai ya ce ya dawo ya abin nan, wallahi tura shi ya yi wurin injimena ɗin nan da ya tura shi aikin nan, ashe tura shi ya yi don kar ya tsaya ya zo ya ci gaba da siyasa. Ganduje da ya fahimci haka, baya da aka ba da mukamin sai ya ce Ganduje ne zai tafi don ya raba shi da Najeriya. Da ya je kuma garin Ganduje da ya gane sai kawai ya sauka daga aikin ya resign, sakatare ne. Saboda haka da ya je sai ya dawo. Ganduje da ya dawo sai ya ci gaba da tsayawa. Ya gane ba tibis tibis, duk wanda suka tsaya ba ya son ya taimake su, sai ya gane tibis tibis Ganduje ne wanda zai ci gaba da cutarsa. Aka zo suka tsaya. Kuma ai an kai ruwa rana. Salamatu, aka zo suka tsaya, Ganduje ya zama deputy gwamna. Duk biyayyar duniya ba mai bin sa irinsa.
Kun masu bita da kullum harkar wannan yan fansho. Ya ce kuka bi shi magana duk an zazzage shi ba komai, gida na Miller Road da makamantansu, ya ce EFCC ta rubuta duk ta cire. Ya wanke kansa ya nuna duniya, ya ce amma ku ba ku daina bin shi da irin waɗannan maganganu ba.
To, mu ne muka zo muka ce a rubuta. Su ba ce suka yi gogo EFCC ta kiranta ba. Ta EFCC ta kiran gogo. Mu ce muka shi yasa aka kira wuta. Shi yawanci bai fiye dogara ga Allah abubuwa ba. Amma da aka zo mun gaya musu kada ka za ta yi murna dan ana jan hanjin yar uwarta, wata rana za a ja nata. Shi yasa mu ba ma san da irin wannan musifa in ta samu mutum mu zo muna murna. Annabi dai ya hana haka. Mumini baya murna idan problem ya samu mun dan uwansa. Yanzu ma zance ne tunda da kansa ai na hira ban yi magana EFCC ba, yau ma dan na ji ya shigo EFCC kuma yana ɗaukar laifin yana dora mana. Shi yasa nake maganan ma yanzu. Amma ya gaya musu an ce koma ko kai ya koma? Ya ba taron labarin abin da aka tambaye shi? Kamata ya ce ga abin da aka tambaye shi ma an wanke shi.
Ya ce an tambaye shi magana yan fansho.
Da ya zo kuma yake ce ya ce wai an liƙe lambar EFCC a ƙofar gidansa.
Kuɗaɗen su 'yan Kuma an cire ta lokaci.
An ci da aka zo aka bincika siye aka yi shi siya suka yi da suka nuna takardun masu wurin ne da suka siya da laifi ai. Yanzu ya kamata shi ya sai kayan laifi? Saboda Allah. Yanzu wani ne ya sai kayan laifi har shi da wanda ya siya da wanda ya sayar. An masu ya za ka sai kayan laifi kuma a ƙyale kama.